Baiwa Allah, ki tsaya mana. Ki tsaya mana, ya kamata a ce kin tsaya kin fahimce ni. Ke ma kin san baya wuce magana ɗaya. A ce duk namijin da ya ga mace akan hanya ya tare ta, bai wuce cewa ya ganta ya ji ta kwanta mai a rai yana son ta.
Ka ji min fa bawan Allah. Daga ganin mutum akan titi kuma sai ka ce kana son shi? Ka ga dan Allah dan Annabi dakata.
Haba, da Allah ki tsaya ki ci. Dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. Da ganin ki mace ce mai kima, mai kuma daraja wanda ta fito daga babban gida. Ko baki gane ba, so nake dan Allah da Annabi ki gaya min sunanki kuma ki faɗa mini gidanku. Ko baki gane ba, kuma wannan ganin da na yi da ke na tsayar da ke an baya wuce cewa zuciyata ta ga zuciyarki tana so ta kulla wata alaƙa da zuciyarki ai.
To ka ga dai tunda akan titi muke, bari in yi directing ɗinka gidanmu.
Yawwa.
Idan ya so idan ka zo sai mu yi magana.
Na gode.
Ina ga wasu gidaje can masu green fenti and green gate.
Eh.
To idan ka je gidanmu na nan a kwana, kana ɗan shiga kwana za ka ga gidanmu. Nan ne mai milk color ɗin gate.
Abin da nake so ki gane shi. Ki kalle ni da kyau, ki kalli siffa ta da kyau. Kin ga na miki kama da mai yaudara? Akwai wata alama na yaudara tattare da ni?
Yusuf kenan. To ai ita yaudara ba ta da kama da zan gane cewar kai mai yaudari ne. Don haka ni kama cire min magana yaudara da wanda ka zo min da ita.
Don Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya da ki daina sako wannan kalmar mara daɗin ji. Ina so ki fahimci ƙudurin da na zo da shi a kanki, sa'annan ki girmama shi.
Abu ne a duhu, domin kuwa maza abin tsoro ne. Don haka kar ka ga laifina don na ce ka zo da yaudara a gare ni.
Don Allah bana so ki dinga faɗan irin wannan kalma. Wannan kalma ce mara daɗin ji. Ya kamata ki fahimci ƙudurin da na zo da shi kuma ki girmama shi. Magana ce ta aure fa, wanda inda ba son ki nake ba inda za a zo in ce ina so na har na aure ki ai.
Yusuf kenan. Na fahimce ka, amma wace shakuwa muka yi da kai da har ta kai mu ga maganan aure?
A gani na, ni mariga mun samu fahimtar juna da ke. Da ya bani damar da zan faɗa miki duk wani abin da na zo da shi. Tun da gashi har kin bani fuska.
Yusuf kenan. Dama ba da fuska ga mutum yana nufin yadda da ƙudurinsa kenan.
Haka ne, ni a fahimta ta, duk mutumin da ya baka fuska, dama ce ya baka na ka faɗi duk wani abu da ka zo tare da shi. Shi yasa Hausa suke cewa shimfiɗan fuska ta fita tabarma.
Ni a nawa tunanin ba da fuska yana nufin sanin darajar ɗan adam. So kuma daban yake. Idan an fara maganar aure to lallai akwai soyayya. Kuma ta fi samuwa bayan an shaƙu ko an saba da juna. A ɗan wannan lokacin ya ka gane ina son ka da har kake kawo maganan aure?
Na riga na gane cewa ni kina so na. Zuciyata ce ta sanar da ni haka. Shi yasa har na zo wurinki na fara yi miki maganan aure.
Zuciyanka bata gaya maka gaskiya ba, domin kuwa so tana samuwa ne a matakan da na gaya maka a baya. A cikin matakan da na gindaya maka, wanne ne muka yi a cikinsu?
Suwaiba kenan. Kin ga wayannan musayan maganganun da muke da ke? Su kansu suna ƙara nuna shaƙuwa ne.
Har yanzu zuciyata tana rawa, don haka ka bani lokaci.
Ki yi magana, ina jin ki. Da Allah kinga, da Allah kake dame da Allah. Da Allah kake dame.
Good. Kwana biyu na nemi wayoyinka duka ka kashe. Wannan layin naka ma Ibrahim ne ya turo min da shi wallahi.
Wallahi Ismail, na shiga wata matsala ne. Abubuwa ne da yawa sun faru, na shiga wani tarko ne, shi yasa tun da na dawo nan kurin na sai na canja waya. Alhaji na ne mun a sosai, lallai dole sai na aure. Kuma na fuskanci yana so ya aura mun wacce ba ta cikin raina ne, shi yasa na gwamnati cewa in samo da kaina.
A'a, mutumi na kaka muke nan. Dama haka ne ya kamata a girma da lokaci yayi.
Ai ni yanzu na riga na watsar da komai. Na tsinci dami a kala. Amma sai dai mutum na yarinyar ne fa tana dan wahalar da ni. Gashi kuma ina son ta sosai, na kama da son ta matuƙa.
A haba, kai da kanka? Ku fa manya ne fa.
Eh, gaskiya ne. Ni ma na san zan sha wahala. Kun ga na wahalar da wasu a baya sosai.
To abu abin a hankali. Za a yi nasara insha Allah.
Na riga na fuskanci cewa Alhaji na ne ma ya aura mun wanda kwata-kwata ba ta cikin raina. Shi yasa na gwammace cewa in je in nemo ni da kaina.
A dole ka aje makamanka. Ni ma fa an sa ranar nawa, shi yasa na kira ka na gaya maka. Kaga rabona da kai tun fa da muka makaranta rabanka da garin nan ba.
Allah sarki Ismail. To Allah ya sanya alkhairi. Ashe za mu sha biki kenan.
Okay Yusuf. To shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Allah ba mu nasara.
To ba matsala. Eh, ina jiran su yan babban za mu gida yanzu. Eh, na yanzu nan za mu. Okay.
A Yusuf, ka nemi lokaci na baka, kuma har yanzu ban ji wata magana tartibiya daga gare ka ba.
Wallahi Abba, mun yi magana da yarinyar. To wanda muka yi magana da ita za ta same shi ta mai magana, ya so sai ku je ku same shi. To shine wallahi aka samu wata matsala ai kaɗan wallahi.
Kai, kai,
Amma ina so a ɗan ka eh.
Yusuf, ba na wasa da kai. Don haka ba na so ka riƙa min wani wujiga wujiga a cikin maganarka. Wallahi, in na baka wannan lokacin ba zan ƙara maka ba. Kuma daga ƙarshe abin da zai faru zan baka mamaki. Zan aura maka kowace yarinya na ga ta dace da kai.
Haba Umma, ni gaskiya Umma, irin abin da ake mun gaskiya ba a kyauta mun Umma, haba. A dinga mutum a ce ina aka taɓa gani namiji a ce za a yi mai auren dole. Sai ka ce wa ta ƴan budurwa.
Kai da Allah yi wa mutane shiru. Wannan abin da ya shi ne daidai da kai. Gara da ya maka haka. Wane lokaci ne bai baka ba, wace dama ce bai baka ta ka je ka fitar da wanda kake so ba? Amma ka zauna kullum sai zuban mana da mutuncin gidan nan kake a titi.
Umma fa in kika duba fa na fa canja yanzu, wallahi tallahi na shiri Umma yanzu, ki fa duba fa. Ki duba yanzu ina nake zuwa, ba fa inda fa nake zuwa fa yanzu. Ba wani magana, a dinga ki duba dan Allah dan Annabi ma dan ƙara mun lokacin nan dan Allah dan Annabi.
To wayan tsaya da kake cewa ma ka gama magana da su, ya za a yi mu gaskata wannan magana? Inda gaske ne ka je lallai lallai ka gaya musu cewa za ka turo iyayenka. Idan sun yarda sun amince ka zo ka faɗa a tura, idan kuma ba haka ba wallahi kai ka riga ka san halin shi, ka fi kowa sanin halin shi, ba ruwana.
Gani ya aka yi?
Haba Hajiya Suwaiba. To ki dan sake fuskar ki ba ko ya bani ƙwarin gwiwan faɗan abin da yake tafi da ni.
Ni haka fuskata take, kawai ka faɗi abin da ka zo da shi.
Wato Suwaiba, na san kin sani, ba sai na ƙara maimaita miki ba. Ke ce nake so kuma nake so ki zama abin alfahari ta. Na kamu da sanki, kin sani so ba na wasa ba. Zan so ki zama matata duk da barazanar da zuciya take fuskanta.
Game da ƙawance da take zuciyar. Wannan bai sa mun sanyin gwiwa ba, sai ƙara min azama da yake wurin sanki, wanda duk sakan ji nake sanki na ƙara shiga cikin zuciyata, wanda ba zan iya misalta su ba. Don Allah ki karɓi gudina yau, ki yarda da aure na cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na masu zuwa, don Allah. Kuma wallahi ki sani na shirya aurenki dan dai har kin amince ko da gobe ne.
Yusuf, kana nufin wai ni mace ce kawai kara zube? Daga ka ganna akan hanya kawai sai ka ce in bi ka? To ina so ka sani, ni ba haka nake ba. Ko kana nufin ni ban san darajar kaina ba ne? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Ban san halin mutum ba, haka kawai in bi shiriri. To wai tsaya in tambaye ka, an gaya maka haka kawai ake yin aure ma daga ka ga mutum akan titi? To don haka, ka ba a hankali, sai an jima.
Yusufu, Suwaiba ‘yata ce, kuma wannan tsatsauran ra'ayi da kaga Suwaiba tana da shi ba wani abu ba ne, illa tarbiyya da ta samu ta kuma taso cikin tun tana ‘yar ƙanƙanuwa. Saboda ta tsaya ne tsaf ta yi nazari a rayuwa, ta ga cewa mazan nan dai ba kirki gare su ba, ba alƙawari, suna da yaudara. Ta gama karatunta na difloma, ta zo tana aikinta na gwamnati. Kuma wannan yarinya da kake gani Suwaiba, tun da muka taso ta samu canjin aiki daga can garinmu muka dawo nan. Hatta wannan gidan da kaga muna ciki ita take biya mana kuɗin hayar shi. Tsayayya ce, zuciyarta a tsaye take, ga aikin gwamnatin ta ga kasuwa da take jujjuyawa. Shi yasa ka ga bata saurare ka ba. Tun da kai mun bayani na gamsu. Kuma insha Allahu zan shiga cikin magana. Abin da nake so da kai, bayan kwana 2 sai ka dawo ka ji yadda muka yi.
Kai Hajiya, na gode. Na gode sosai Hajiya, Allah saka da alheri. Amma Hajiya, ina son ƙara tabbatar miki da cewa ina son Suwaiba, kuma da aure nake son Suwaiba. Da Allah Hajiya a taimaka. Kuma bari in ɗan ƙara, kin dai san yadda na muke bayani yadda muka yi da iyayena, inda muka yi da shi mahaifina ba. To dan Allah da Annabi Hajiya ɗan ƙara ba ta baki da Allah.
Babu komai, kada ka damu. Suwaiba dai ‘yata ce, kuma babban burin Suwaiba ta ga ta faranta min rai. Sai bayan kwana 2 ka dawo.
Bayan kwana 2? To na gode.
Eh, in Allah ya yarda.
Na gode sosai ba.
To madalla.
Na gode. Allah saka da alheri. Ga ɗan bashi wannan ɗan abin nan. Ɗan gaga ɗan. Ɗan bayawa da wannan. Yawwa.
To, hadda Hassani?
Eh, ba yawa.
To madalla.
Na gode sosai.
To madalla.
Na gode ba.
To madalla.
Sannan sai na to shikenan.
To a gaida gida fa. Allah shi kiyaye.
Sai bayan kwana 2.
To madalla. A'a. Allahu akbar, Allah kenan. Wannan kuɗi haka kuɗi abin da ka ce kuɗi kai wannan yaro da ƙoƙari yake haka za mu yi.
To shikenan, sai na zo kawo. Ha?
Wurina ka zo ne?
Eh, wurin ki na zo mana.
To ka zo wurina kuma me naka na shiga mana cikin gida? Ba a nan muka saba haɗuwa ba?
Suwaiba, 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 Suwaiba.
Hankali na tashi matuƙa. Har na fidda raina daga samun ki. Amma sai gashi yau jina nake tamkar bawan da ya shekara 100 yana bauta. Yau ne ranar 'yancinsa.
Yusuf kenan. Ina so ka sani duk duniya ba ni da kamar mahaifiyata. Don haka umarninta gare ni nakan karɓe su ko da ko zan cutu.
To amma in tambaye ki.
Ina sauraron ka.
Yanzu kina so ki ce mun duk irin wannan zumuɗin da nake ta yi a kanki har yanzu ni ban kwanta miki a rai ba?
Nakan so mutum ko da ko ba shi ya furta yana so na ba, musamman idan na riske shi da wasu halayen da suka kwanta mu.
To da Allah yana buƙatar sanin wa'annan halayen.
Haƙuri, kawaici, imani, amana da kuma addini. Duk mutumin da ka same shi yana da wa'innan, to tabbas ya san mutuncin kansa da kuma na waninsa. To in dai halayyarka duka wa'innan ne, to babu shakka ina son ka na haƙiƙa.
Tabbas, Suwaiba, ina so ki sani ni ina alfahari da samun ki, kuma ina so in tabbatar miki da cewa duk mutumin da ya mallake ki a matsayin matar da zai aura, ko wa'annan halayen ba halinsa ba ne, zai iya canjawa ya koma irin wa'annan halayen.
Umma ta gaya min wai kana so ka aure ni amma da wurwuri. Ko za ka gaya min menene dalili?
Kai ka san aure kuwa? Ka san aure kuwa? To ka sani cewar dole a yi magana da dangin mahaifinta. Ko da a ce mahaifinta ya mutu. Ko kuma kana so in bi son zuciyarka kawai ka je ka auro mana wacce za ta zo ba ta dace ma da gidan nan ba. Eh?
Ba haka ba ne daɗi. Ni abin da na fuskanta kamar tana hannun mahaifiyarta ne. Kuma ka san magana aure tashi dole dangin mahaifinta za a je a samu. Dadi, wallahi yar kirki ce yarinyar nan sosai. Dan ni wallahi daɗi a rayuwata ma ban taɓa ganin mace mai kirkin ta ba. Yarinya akwai tsantseni wallahi, tana da tsantseni.
Dala ta shi ka bani guri. Wannan ne tsantseni. Na ruwana da wani tsantseninta. Zan aika bincika. Idan ta dace ta zo nan gidan, za ka aure ta. Amma in ba ta dace ba, to ka sani cewa sharaɗin da na baka ba zai yi ba sai na aura maka wacce na zaɓa maka. Lalata shi ka bani guri.
Ni ko sai nake gani da ka yi haƙuri, kaga yaron nan ya sauko da yawa, ya yi ladabi yanzu, ya nuna kuskuren da ya yi, duk ya abin nan yanzu ka gani, ka yi haƙuri don Allah ka bar shi mana, a ɗan ba shi dama, tunda ina ga da gaske yake maganan nan.
Ai ya riga ya cinye lokacinsa. Na riga na bashi lokaci tuntuni. Amma ya kasa kawo abin da nake so. Abin da zan yi yanzu kawai zan aika a tambayo wannan yarinya. In ta tabbata zai aure ta ya aure ta. In ba zai aure ta ba, bata dace ba, to gaskiya baya tsammani.
Ai baba, na gode sosai, Allah saka da alheri. Ni ba abin da zan ce dai in yi godiya. Na gode sosai wallahi. Wallahi amma wallahi baba akwai wasu 'yan ƙalubale da nake ɗan fuskanta a nan wurin mahaifina. Wato kamar yadda muka tsara da ke kika mun magana kika ce min in je in turo magabata na a zo a yi magana aure, to na je na yi masa bayani. Shine sai ya tambaye ni a ina iyayen ita yarinyar da na gani nake so ɗin suke. Sai na ce mai a nan suke a unguwar sarki. Sai na ce mai amma dai mahaifinta ya mutu, ita tana wurin mahaifiyarta ne. Sai ce min a to ta yaya za a zo neman aure wurin mace? Ai ba a zuwa neman aure wurin mace sai dai wurin namiji. To shine wallahi babu na ce bari in zo dama in ɗan yi miki bayani ko akwai inda za a abin nan da yake da wannan.
A'a, wannan ai ba wani abu ba ne. Wannan ba komai ba ne. Dama ai abin da ake yi ne. Akwai kawunta yana nan a ƙauyen Tandu.
A alhamdulillah to.
Da sun shirya sai ka zo a haɗa ka da wanda zai kai ku. Sai ku tafi aje a gaido shi Malam Musa. Ai yana nan.
A na gode.
Kawunta ne.
Allah sarki. To shikenan. To shikenan baba. Na gode sosai. Na gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ni zan koma.
Sai na ƙara dawowa kuma. Bari in ɗan ga eh a zan koma ga wannan.
To za ka tafi kenan?
Gashi a ɗan ko ɗan abu ne
Yaro kullum kai baka gajiya hidima ta arzikin jama'a daga wannan sai wannan.
ba komai. Ba komai baba.
Allah shi riƙa. A gaishe su.
To za su ji. Yawa.
Haba Yusuf, wannan kuɗin da ka baiwa mama ai sun yi yawa. Sai ka ce za ka siye ni? To ni dai gaskiya na gaya maka na ce a maida maka da kuɗinka. Saboda mai karɓan kuɗin nan kamar zai karya wani mutunci ne a gare ni.
Haba Suwaiba, ai ni wannan magana da kika faɗa yanzu ta fi dawo da ma kuɗin zafi. Ni ina so ki sani martabarki da kiman ki a idona ta fi abin da ta fi duniyan nan gabaki ɗaya har da abin da ke cikin duniyan nan ma wallahi. Sa'an nan kuma ina so ki sani mun yi maganganun ki da yawa da mama na irin ƙwazon ki na wurin inda kike dagewa ki nemi na kanki. To Suwaiba, a ta yaya za a yi wannan ƙarfafa miki gwiwa ba tun ga Allah ya hore mu. Kuma ina so ki sani kin ga wannan gidan da kuke haya a cikin shi, ki kwantar da hankalinki. Ni zan je in nemi mai gidan nan ya zo a yi magana, wannan gidan kun daina yin haya a ciki, sai muku shi zan yi kurin in gyara muku shi ku zauna. Kuma ba na so ki ce uffan bayan godiya. Don haka duk abin da na lissafa kamar an yi an gama sani. Kar ki damu. Ni abin da nake so, ina so ki fahimci mahimmancin ki a cikin zuciyata. Domin wannan ya zama tamkar tukuici ne. Don haka ni yanzu bani da wani buri a rayuwata. Yadda ki nake so ki amince min za ki zama uwar 'ya'yana.
Wannan kawai kake son ji?
Ai wannan ba kawai ba ne, domin ya fi komai wuya a gare ni.
To ina maka albishir da cewar ka ci jarabawa 100%, kuma ka san ni ma ba ni da tamkar ka a zuciya. Kuma na yarda da gwajin da na maka domin ka zama namiji mai juriya kuma ba ni da kamar ka a zuciyata.
To na gode sosai, na ji daɗi. Shi ke yanzu zan koma wurin aiki. An jima zan zo da sauri.
To shi kenan.
To shi kenan, kin shiga da Allah kya gaishe min da su maman ko?
Allah ya To shi kenan.
To sai an jima.
Na gode.
Yawa.
Bye bye.
Yawa, bye bye.
Barka da zuwa.
Lafiya lau, ya gida?
Yau san da alhamdulillah.
Lafiya lau, Allah sarki, ya hanya, ya harkoki, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah, an sha hanya.
Ya gabata.
Lafiya alhamdulillah, lafiya alhamdulillah, an sha lafiya lau.
An tado madalla, mun same ku lafiya. Alhamdulillah.
Ya gida, ya harkoki, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah.
Kai, masha Allah, masha Allah, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Ai ina cikin gida, yara suka zo suna ta kuwa sun ga mota waya ƙofar gida.
Eh. Gaskiya.
Jarirai abin da babu ba a saba gani ba.
Haka yake.
Aka ce ai an yi baki daga birni. Na ce to ba laifi, duk Allah a tura ta tabarma a je a shimfiɗa musu kafin na ainihin fitowa kenan.
Gaskiya. Ƙwarai. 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 Ai mun gode ƙwarai.
Gaskiya ne.
Allah sarki, madalla, ai an sha hanya.
Madalla. Madalla.
Gaskiya.
To dama mun zo ne magana auren Yusuf da Suwaiba.
Gaskiya.
A'a, Yusuf da Suwaiba, Allah sarki, masha Allah.
To shi ne. San idan aka ce magana ta aure, to sai an yi tsaya an yi bincike.
Wannan gaskiya ne, addini ne.
Saboda addinin mu shi ya zo da haka.
Gaskiya ne, ainihin.
Allah shi.
Shi ne muka tako muka zo don mu je da al'amarin.
Aka zo. Ainihin kware ku, ainihin domin shi aure da kake gani suna ce sunan manzon Allah
Wannan
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, dole sai ta haɓaka an ɗaukaka ta da daraja da mutunci.
haka yake, haka yake.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Kuma na ji daɗi kware da gaske. Gaskiya ne, ita wannan yarinya Suwaiba ai jika take a guri na.
To,
Allah sarki.
Eh, ni ƙanin kakanta ne.
Allah.
to Allahu akbar.
Malam Musa, Allah ya masa rahama,
Eh,
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin. Amin. Allah masa rahama.
Kuma ita wannan yarinya yar dangi ce, yar dangi ce gaba da baya,
Ai da gani mana.
eh.
ainihin.
Mun ga alama.
Yar dangi ce kware da gaske. Yanzu yanda za a yi, na ji daɗi.
Na kuma gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa da mu za a yi.
Amin. Amin.
Za mu ɗunguma da ni da ku gaba ɗaya mu je gurin mai unguwa a gaisa domin mai unguwa ya gan ku kuma ku gan shi.
Gaskiya Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Domin ya san halin da ake ciki. Dukan wani hukunci shi zai yi ba tare da an yi wannan
To alhamdulillah.
Ai alhamdulillah, duk da haka gaskiya muna matuƙar godiya da kuma nuna farin cikin mu da irin karrama mu da aka yi.
ƙwarai da gaske. Ainihin Allah sarki.
Wallahi mun gode ƙwarai gaskiya.
Jama'a ka musu ruwa duk Allah su ɗan samu su gyagije.
A'a a'a.
Ai sai da ba muka mun biya mun yi sallah mun ci abinci tare muka.
To ba za a ɗan sha ruwan ba.
A sakamakon binciken da aka kawo min, wani binciken gidan su yarinyar nan, ban gamsu da asalinta ba. Don haka ba ta dace da gidan nan ba. Ba za ka aure ta ba.
A gaskiya Abba, idan aka yi min haka ba a min adalci. Suwaiba kamilan mace ce, Suwaiba mai asali ce, sa'an nan Suwaiba mai ilimi ce, kuma sa'an nan Suwaiba ta cika duk wani sharaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu auri mace dan su. Sannan ta yaya za a yi Abba? Bayan na je na gama shan wahala a kan yarinyar nan, na shawo kanta da ƙyar, sannan yanzu a zo a ce mun baran aure ta ba. To wallahi baba da na rasa ta, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Kai! Ka ga yaron banza? Ni za ka dubi da naka gaya min irin wa'annan maganganu? Maganganu masu zafi irin wa'annan? Bari in gaya maka gaskiya. Ba za ka auri wannan yarinyar ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaiba, a gaskiya ya kamata a gaggauta yin auren nan namu. Domin gaskiya Suwaiba ina fuskantar barazana wallahi.
Yusuf, me yasa kake son a yi auren nan da wuri? Bayan da kai muka yi maganar cewa iyayena sun ce a bari sai bayan kwana 2 lokacin sun gama shirye-shiryen abin da za su.
Suwaiba, a zatona in dai kika ji ana cewa ana ɗan shirye-shirye a maganar biki, harka ce ta kuɗi. To Suwaiba ki faɗa min ko nawa ne wannan kuɗin, ni zan baki.
Yusuf, ba na son ka ƙara bani wasu kuɗin, domin kuwa akwai wasu kuɗin da nake jira nan da wata guda zai zo. Kaga in ya so sai in tafi Dubai in je in yi mana siyayyan kayan auren mu. In ya so in ma na tafi ko sati 2 ne sai in dawo, kaga sai mu yi auren ko?
Suwaiba, ni gwaran ranta miki wannan kuɗin ko nawa ne, saboda gaskiya Suwaiba akwai ƙalubalen da nake fuskanta wallahi. Yawan jan bikin nan ni na san zai iya kawo min matsala. Ni dai babban buƙata ta shi ne, in dai kuɗi ce matsalar ki, ki faɗa min ko nawa ne, ni zan baki ki je ki yi siyayya. Ni dai babban burina ki amince.
Ba fa cewa ne ba zan yi auren nan ba. Zan aure ka saboda me? Saboda kaga mahaifiyata tana son auren nan. Tana son ka aure ni. So ka gani ni gaggawa ne kawai ba na so. In ka kwantar da hankalinka ai komai zai yiwu ko?
Ba gaggawa nake ba, amma tunda har kin ƙi ki fahimci abin da nake faɗa miki, to yau zan gaya miki dalilin abin da za ki ga na matsa akan auren nan. Mahaifina ya yi min zaɓinsa, a wanda a gaskiya ni ba ta yi min ba, kuma hujjar da ya kafa min shine ya ce min in kawo tawa zaɓin, ni kuma ban kawo ba. Shine to kwatsam sai Allah sai ya haɗa ni da ke. Tun daga nan da na ganki Suwaiba, sai na ji na samu matar aure Suwaiba. Shi yasa ne ta nacin sanki, domin ba na so a gida su bani su bani wacce ba na so.
Dama lokaci kalilan ya bani, wanda ya ce min idan ban zo masa da sahihiyar magana ba, zai bani duk wacce ya ga dama. Kin ji dalili na, wanda shi yasa kika ji na nace akan da mai aure kafin wancan ƙayyadajjen lokacin da aka bani ya zo yayi.
Amma gaskiya Yusuf, na tausaya maka matuƙa. To shikenan, na amince ka bani rancen kuɗin, amma fa za mu yi shi da miji a rubuce. Idan ya so idan muka yi auren nan sai in biya ka.
Nawa kike so, Suwaiba? Ki faɗa min nawa kike so.
Naira miliyan 1 ne kawai.
Naira miliyan 1. Ok, to shikenan. An gama. Bari in je cikin motar ɗauko miki cek.
To shikenan, na gode.
Bari in ɗauko miki cek, ina zuwa, just 2 minutes.
To shikenan.
MTN number you're trying to call is currently switched off. MTN number you're trying to call is currently switched off. MTN number you're trying to call is currently switched off.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu.
Amma alaikum salam.
Da Allah ina so ka ɗan yi magana da Suwaiba ne a ciki.
Suwaiba kuma? Eh to gaskiya dai ba Suwaiba nan gidan ta zauna sai dai Aisha.
Aisha kuma? Ai.
Dakta!
Lafiya, me aka masa ne, Hajiya?
Yanzu ya tashi a firgice.
Sorry, relax, relax, relax. Kwanta, kwanta. Eh, sani, haƙuri.
Kwanta.
Kwanta, eh, haƙuri. Kwanta, kwanta.
Kwanta.
Kwanta, kwanta.
Kwanta ya isa, ka yi haƙuri, kwanta za ka zo, kwanta.
Ya haƙuri, sani.
Kwanta aka ce, kwanta.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Sannu.
Dakta, wai me yake faruwa ne? Me yake damun yaron nan ne ni?
Kada ki damu Hajiya, ba wani ciwo ba ne ba. Tension ne irin ya same shi haka, shine jininsa ya hau kuma yanzu ya sauka haka.
Zai samu lafiya insha Allah.
Haba dakta, za ka ce ka in damu, kana ga yaro sai sambatu yake, duk ya fita daga hayyacin shi, bai fasan abin da yake yi ba.
Ƙwarai da gaske Hajiya, kada ki damu, kamar yadda na gaya miki, idan ya tashi daga bacci ainihin ke da kanki za ku zanna ku fira da shi, za ki gan shi normal insha Allah. A dai bashi dai ya samu bacci isasshe.
Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Suwaiba, lalle mutum abin tsoro ne. Dama sai da na faɗa, shi yasa nake ta gargaɗar ka akan wannan soyayya ta yi yawa. Na ga abin ya yi yawa. Yanzu ka duba ka gani irin wannan. Shi yasa Annabi ya yi gaskiya da ya ce duk wanda zai so abu ya so shi kaɗan kaɗan, kar ya zurfafa soyayya akai, saboda wata rana zai iya zama abin ƙi a wurin shi. Idan kuma za ka ƙi abu, kar ka zurfafa shi da yawa, saboda zai iya dawowa ya zama abin so a wurinka. Yanzu wanda ya shirya wannan damfarar, ai a rayuwa ba abin da ba zai yi ba, zai iya halaka ka. Gara ma da Allah ya sa ba ya auren ba, dan da an yi auren za ta iya halaka ka. Tunda wanda ya shirya irin wannan damfara don ya samu abin duniya, to ba mamaki wata rana ya halaka ka saboda ya ci arzikin da kake da shi.
Allah ya jarabce ni. Na shiga jarabta ta Ubangiji wanda ban taɓa tunani a rayuwata zan shiga jarabta irin wannan ba. Ya Allah, Allah kai ƙara maimaita min jarabta irin wannan. Allah kai ƙara maimaita min jarabta irin wannan. Yanzu umma babana fa yanzu sai ya ce dole sai ya aura min wanda ya zaɓa min ko.
Haba Yusuf, sai ka ce ba musulmi ba, me yasa ba za ka ɗauki kaddara ba? Kai fata Allah ya sa wannan shine mafi alheri a tare da kai. Saboda sai ga abin da kake so din ba shine alheri a wurinka ba, wanda kake ƙi din shine mafi alheri a tare da kai. Haba Yusuf, ka yi haƙuri mana.
Kai ka san ban taɓa magana na canza ba. Kuma ina nan akan bakana. Kai wani irin shashasha ne? Mace! Mace! Ba Yusuf. Mace ta yaudare ka, kuma ta damfare ka. Kana ina? Kana me? To yanzu, ko kana so, ko ba ka so, sati 2 masu zuwa zan ɗaura maka aure da Laraba a gidan Malam Musa. Ai baka da magana, na baka damar ka. Saboda haka yau ɗin nan ka je ka sasanta da ita, ka je ka same ta ku sasanta. Tashi ka je mana. Kar kuma ka sake ji wani abu ya fito daga bakin su wanda ba haka ba.
Lafiya lau. Balaraba, ina so in yi miki wata tambaya da Allah. Balaraba, kina gani ni na dace da namijin da ya kamata a ce kin yi soyayya da shi, balantana a ce har kin aure shi? Tambayan ki nake, ki ba ansa.
Kar ka kuma gaya min magana, ba za ka zo har ƙofar gidan ka ci min mutunci ba. Saboda ban aika maka da katin gayyata ka zo ba. Ko an ce maka na rasa wanda zan aura ne? To bari ka je in gaya maka. Daga yau sai yau. Kar ka kuma zuwa ƙofar gidan ka aika yaro da sunan ya kira ni. Na dai gaya maka.
Amma fa ba laifin ki ba ne, babana ne ya ja min da har zan zo wurin ki ki gaya maganan banza. Ba komai, dama irin wayannan ƴaƴan ghetto din ni me zai kai ga yarinya can na gani na ce.
Ban haifi ɗan da zai juya na.
Ka manta duk abin da kake yi yana zuwa kunne na. Shi yasa ya zama dole takunkumin aure ya zama dole a kanka. Mahaifiyarka ta roƙa maka na baka dama. Amma da yake kai ɗan iska ne, ka je ka kwaso min wata kwashi kwarab. Kake iban kuɗi na kana bata. Duk na sa maka ido ina kallon ka. Amma yau ka sani, yau za a yi ta ta ƙare. Ko ka ba abin da kake so nake so a gidan nan, ko kuma wallahi tallahi ka bar gidan.
Haba Alhaji, dan Allah dan Annabi kai mishi haƙuri mana.
Ke shi da Allah. Wannan yaron duk abin da ne a kansa ya isa ya yi kansa. Saboda yaron nan ba abin da bana so, ba abin da nake so ya yi sai ya aure a san shi a sa shi akan hanya, amma yaron nan kin gan shi nan. Banda to nan asiri ba abin da yake mana. To tsaya ka ci. Yau ko ka bar gidan nan, ko ka tattaro kayana gaba ɗaya ka bani ka bar gidan nan, ko kuma san abin da za ka yi.
Haba Yusuf. Wai me yasa baka jin magana ne kai? Hmm? Ka yi haƙuri mana, ka je ka ba yarinyar nan haƙuri, kai ma ko ka samu rabuwa da iyayenka lafiya.
Wallahi tallahi. Wallahi umma, ba na jin ƙaunar yarinyar nan da ƙwayar zarra a cikin zuciyata. Umma, ba na son ta. Ta yaya za na auri matar da ba na so? Umma, aure ne aka ce ba. Aure ai ya wuce wasa. Aure za ka auri matar da za ku zauna ne dindindin har abada ba. To ta yaya za a yi aure ta? Umma, ni gaskiya ba na son ta. Ba na son ta.
Gaskiya Yusuf, ka cika taurin kai wallahi. Har yanzu kai taurin kanka ba za ka daina shi ba? Baka tunanin ka gani abin da kake hange kake gani kai kake so, idan ba alheri ne a rayuwarka ba Allah ba zai baka shi ya zame maka alheri ba. Abin da kake ki kuma sai ya zo ya zama shine alherin a rayuwarka. Haba Yusuf, menene?
Hello. Yanzu yanzu? Amma dai lafiya ko? A muna nan tare da madam muna sayan kayan bikin mu. Eh, amma kaɗan ba lokaci. Yanzu insha Allah zan zo.
Amma dai lafiya ne ka dawo.
Lafiya. Baba ne ya shigo gari wai yana so ya gani.
To Allah ya sa lafiya.
Lafiya lau insha Allah, in mun gama zan je same shi yanzu. Ko wanda sai hana shi ɗaukan shi yanzu.
Soki yau baki dubawa.
Idan so yana cutarwa, haƙuri za ya zama warkarwa.
Sallama.
Shin ko kwanciyar rainawa, abinda nake so in samawa.
Sallama.
Kai ma ka je ka yo dubawa, sannu sannu za ka zama dacewa.
Wayo sallama.
Ba kai na sa cikin raina ba, ɗakin so da kai ba zan zauna ba soyayya.
Eh, sallama ta so, ke nake waso, zan so ki min iso in zo.
Wa alaikum assalam na amsa, amma ba lallai in aminta da kai ba soyayya.
Ni kike waso, zo in baki so, da ke miyo auren so.
Tun farko da kai na yarda, soyayya a tsakaninmu bayan kewa mun dace. Sallama mutuncin bako, in ka yi min ina amsawa.
Salamu alaiki.
Amma gaskiya gaskiya kai kuskure. Domin duk mutumin da ya bijire wa iyayensa, sakamakon sa halaka. Ina ne baka shawara ka gaggauta ka koma ka je ka nemi gafararsu, shi fa alkhairi a gare ka.
Gaskiya ba zai yi ba. Ba zai yi ba gaskiya. Haba. Ta yaya za a ce kamar ni a ce za a yi min auren dole? Eh? Duk bayan irin 'yan matan da nake da su a nan garin da ko ina a ce za a min auren dole, a gaskiya ni ba zai yi ba gaskiya. Ba inda za a yi bari a min auren dole ne gaskiya. Haba.
Yauwa, kaga abin da nake so mu zo kan shi kenan. Kada ka manta abubuwan da kai a baya shine wannan sakamakon a gare ka. Don haka ni ina mai baka shawara ka nemi tuba ga Allah kuma ka bi zaɓin iyayenka, domin biyayya a gare su shi fa alkhairi a gare ka. Kada ka bi son zuciya da abin da take saka maka. Ni dai ina mai baka shawara.
Zuwa to yaron nan ya zaɓi ya gudu kenan da ya bi magana ta ko?
Wala Alhaji, ni ma ban san lokacin da ya tafi ba. Shiru na ji, shine na je na duba kuma na ga ban gan shi ba.
Babu komai. Yana tunanin hakan ya fi masa. Ya bijire mana ko? To ya je, ai duniya ce. Za ta bi da shi. Kuma lokacin da yake buƙatar taimako, hakika ba zai samu. Saboda lokacin an toshe ƙofa. Kullum burinsa ya ci mana mutunci. Ba shi da burin da ya faranta min rai. Duk gatan da nake masa.
Alhaji, ka yi haƙuri. Na san yarinta ce da ƙuruciya, amma shi ma zai yi da na sanin abin da ya aikata.
Ai da na sani da nadama dole ce a gare shi. Amma ni a gurina ba su da amfani. Don ko ya yi ba zan karɓa ba. Tunda ya watsa min ƙasa a fuska.
Ba Alhaji. Wannan munanan kalamai haka? Ai irai ya ɓaci hankali baya gushewa. Yusuf faɗanka ne.
Hajiya, ki ƙyale ni. Yusuf ɗana ne, amma na haƙura da shi.